Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm still not satisfied with the response. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the glorious one, the maker, the nourisher, the cherisher. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant us goodness. We ask Allah to forgive our sins. We ask Allah to make us from the people of Jannah. There is a lot of noise going on. I don't know if the crowd can be controlled. But I think maybe some of the people we have here don't really understand English. So bari in yi magana da Hausa. Ba mamaki idan na yi magana da Hausa, za mu samu wayanda za su ɗan yi shiru so that ɗan nasiha da zan bada takaitacciya ta shiga kunnenmu gabaki ɗaya, ta shiga jikinmu, ta muna amfani. Allah ya kawo mu yau wannan rana ta Lahadi a wannan gari na Kazaure. This is my first time. To, na kasa sai na hada da turancin, ku mun afuwa. Wannan shine karo na farko da na zo garin Kazaure kuma na ji daɗi. I am delighted, I am impressed da yanda na ga turnout ɗin dukkan 'yan uwa da suka zo nan saboda Allah da manzan Allah. Wayanda suka yi sauka, ina muku congratulations, ina muku farin ciki, ina muku kuma bushara da cewa kun buɗe wata ƙofa wanda kun neman ma kanku aljanna ta hanya mai sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi cikin Sahih al-Bukhari, hadisi na 2216, ya ce duk wanda ya nema ilimi to Allah zai sauwaƙe masa hanya neman aljanna. Duk wanda ya nema hanyar neman ilimi, Allah zai sauwaƙe masa hanyar neman aljanna. Da ni da ku ba wani abu da muke bukata a rayuwar nan kamar mu bauta wa Allah, mu koma masa, mu samu aljanna. Ko akwai wani abu banda haka? Ko akwai wani abu banda haka? Na ji wasu sun ce kuɗi kawai suke so. Ba wani abu da ya wuce mu bauta wa Allah, mu bi umarnin da Allah ya ce, abin da Allah ya hana mu, mu kiyaye kanmu, mu yi ƙoƙari mu tsaya daga wannan abun, kar mu shiga. Sannan in mun mutu an muna tambaya a kabari, mu samu rabauta. To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu gabaki ɗaya. Shawara guda biyu zan bada zuwa guda uku saboda lokaci ya taƙaita. Ƙur'ani takarda ne wanda a duk duniya babu wani takarda da yake da amfani kaman shi. Duk wani abu wanda kake so a matsayinka na musulmi, ko kake neman wani hanya, ko kake neman wani ilimi, ko kake neman wata fatawa, ko kake so ka ansa ma kanka wasu tambayoyi wanda kana neman ya ake so a ansa su ko ya addini ya ce a yi, komi yana cikin Kur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar muna. Littafin nan Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya a cikin Sahih Muslim hadisi na 2812, ya ce wannan littafin Allah yana cire mutane, bi hadhal kitabi aqwaman, Allah yana taimakon mutane, Allah yana kare mutane daga wuta saboda wannan littafin. Amma wasu mutane suna fadawa halaka saboda wannan littafin. Aikinmu akan Kur'ani ba wai mu haddace bane kawai, a'a, mu haddace sannan mu yi aiki da shi. Bayan mun haddace sannan mu yi aiki da abin da Allah ya gaya a cikin Kur'ani, umarnin da yake cikin Kur'ani, to mu yi aiki da su domin mu taimaki rayuwarmu, mu taimaki na wasu daga kusa daga cikinmu, domin mu samu rabauta gobe ranar tashin kiyama. Mahaddata Kur'ani da makaranta Kur'ani, idan kun karanta Kur'ani, ku duba fassarar abin da kuke karantawa. Saboda me? Saboda zai taimake ku, za ku ƙara sanin wane ne Ubangijinku. Kuna karanta wannan littafin ne ba don komi ba, don ku san Ubangijinku kuma ku gyara alaƙar ku da Ubangijinku. Ba wani abu banda haka. Shawara na biyu da zan bada shine, Ƙur'ani littafi ne mai tsarki. Duk wanda ya haddace Ƙur'ani ya daure ya kiyaye zuciyarsa ga dukkan wani abu wanda ya zamana cewa najasa ne ga zuciyarsa. Misali ƙarya, misali caca, misali gulma, misali zina, abubuwa da yawa waɗanda ba su da kyau. Kur'ani haske ne, shifa'un lima fi suduri wa hudan, inji Allah. Wannan takarda magani ne na abubuwan da suke zuciya. Duk wani abu da kuke da shi a cikin zuciyanku, in kuka rike Kur'ani, Allah zai yaye muku shi. Kuma wa hudan, kuma shi Kur'anin nan Guidance ne, shiriya ne, wa rahmatan, shi rahama ne. Kar ku sake ku haɗa Qur'ani da wani abu mara kyau. Duk wani abu da kuke yi mara kyau, in kuna da Qur'ani ba zai tsaya ba, saboda shi Qur'ani baya haɗuwa da datti. In dai akwai Qur'ani a waje kuma akwai datti a waje, to Qur'anin zai fita ya bar wannan dattin. Kuma ba ma so a ce Qur'ani ya tafi ya bar mu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Wa'anda suka fi alheri a cikinku su ne wa'anda suka me ta'allama alqur'ana, suka koyi alqur'ani, wa 'allamahu. Kuma sannan a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum aw khiyarukum ahasinakum akhlaqan." Mafi alherin cikinku su ne waɗanda suke da halaye masu kyau. Idan kuna so Qur'ani nan yayi tasiri, to ku tabbatar halayenku ingantattu ne na gari, ba za ku saba wa Allah ba. Kuma ko da kun saba wa Allah, to ku tuba da gaggawa zuwa ga Allah, saboda me? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wani wanda ke yafe zunubi sai Ubangiji. Amma ku nema tuba da wajen Allah mene? Taubatan nasuha, tuba ingantacciya. A ƙarshe, abu na uku, na yi magana akan abu guda biyu, kuma na san akwai speakers da yawa, lokaci ya ƙure. Zan yi wani round up summary da Turanci. In yi da Turanci ko in bar Hausan? Masha Allah. To shi kenan. When I started my lecture earlier, I have discussed the impact of the Quran within our hearts. Allah subhanahu wa ta'ala, in His infinite blessings and capacity, has made it such and apt that we need to read the Quran, we need to learn the Quran, we need to use the Quran to improvise, improve, and also make our life the best of all. I have given two advices here. Two advices that I have given. Number one is, you should try your best to use the Quran. You've learnt it, don't allow it to be, "I have just learned the Quran and I will move on." Use the verses, learn the verses, know the meanings of the verses. Try and help yourself, attach yourself with the book of Allah. You will definitely be successful. Number two, in a nutshell, I said, anything that Allah has made prohibited on you, you should try your best to stay and abstain away from it. Because when you abstain away from it, Allah gives you a reward. Allah will definitely recompense you today that nobody will recompense you except Allah. The Quran is pure, it is purity, it is guidance, it is rahmah, it is mercy. The Quran is light, the Quran is success, the Quran is bounty, the Quran is amazing, the Quran is superb, the Quran is excellent. Try your best by the mercy of Allah. Make sure that the Quran is something that you hold so powerful. If you can, every day read a verse or two. Inshallah, it will help you on the day of Qiyamah. أقول قولي هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban wani abin jan hankali, duk wanda suke kallon masu da'awa na duniya, duk wanda suke kallon masu da'awa na duniya ba za su kasa sanin wane ne Mufti Menk ba. Mufti Menk malam ɗalibinsa ne, kuma ɗalibinsa na gaba-gaba. Mufti Menk, duk wanda ya ga tsayuwarsa ya san haka Mufti Menk yake tsayuwa. Duk wanda yake sauraron da'awarsa zai ga malam yana copying nasa 100%. Malam, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara fatahi, Allah ƙara basira. A malam, ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu gayyaci babban bakonmu, zan gayyaci a Sheikh Malam Yusuf Musa, wanda zai ɗan gabatar mana da.